A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. 'Yan uwana 'yan NNPP Kwankwasiya, 'yan Najeriya, 'yan kishin ƙasa masu ƙaunar ci gaba da ayyukan alkhairi a wannan jiha ta Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannan ina ƙara tunasarwa ga azumi na Litinin gobe in Allah ya kai mu. Ga 'yan uwa masoya masu kishin ƙasa, masu kishin jam'iyyar NNPP 'yan Kwankwasiya, da a tashi da azumi na ranar gobe Litinin, domin Allah ya tabbatar mana da nasararmu, ya ƙara tabbatar mana da nasararmu. Allah ya ba mu sa'a a wannan shari'a da muka shigo sati na alkhairi. Allah ya sa mu ji alkhairi. Allah ya ba mu sa'a a dage a jajirce wajen yin wannan azumi da ibadu da ayyukan alkhairi, domin Allah ya ba mu nasara, ya tabbatar mana da abin da muke buƙata a matsayin Allah ya ba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamnan jihar Kano, zababben gwamnan jihar Kano kuma halartaccen gwamnan jihar Kano, da shi da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, domin ci gaba da ayyukan alkhairi, domin haɓaka birni da ƙauye, domin tallafawa al'umma, domin samun ci gaba a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Allah ya taimaki jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Rumfasha Shirgi. Allah ya karya makiya, Allah ba da nasara, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya sa mu ji alkhairi. Yan uwa, a dage, a dage, a dage. Allah ya ba mu sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.